Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da ke kawo muku sharhi dangane da dambe da ke gudana a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Muna godiya sosai da kiraye-kirayen da kuke muna da irin shawarwari da kuke bamu da gudunmawa sosai da kuke bamu cikin wannan shiri domin ganin wannan shiri ya zo muku. Muna miƙa godiyanmu ga wani bawan Allah daga Abuja wanda shi ma ya ce yana son ya shiga cikin waɗanda ke ɗaukan nauyin wannan shiri kuma ya fara ba da goro. Shamsu, muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri na yau. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To. Shamsu Shagon Niga, yau za mu fara shirin namu ne dangane da damben mota da aka gudana a cikin garin Sokoto, inda aka yi neman na uku da na huɗu a cikin nan cikin babban birnin Sokoto. Sannan an yi wasu dambaye a ranar final, an yi dambaye guda huɗu na share fage kafin buga wasan final. Amma za mu fara ne da wasan neman na uku da na huɗu wanda aka buga tsakanin Junior Ramadan na Bodinga Local Government sai Sha'aban Baran Isa Kasa na a ƙaramar hukumar mulkin Raba Local Government, inda Allah ya ba Sha'aban Baran Isa Kasa nasara ya buge Junior Ramadan. Ya ka ga wannan dambe ya kaya mana, Shamsu?
To, dambe an yi dambe kawai. An yi dambe, Allah ba Sha'aban nasara ya buge Junior Ramadan shine kawai.
To dama ka kai ka yi zaton damben zai ƙare cikin lokacin da wannan dambe ya ƙare?
Dama zan iya tunanin haka saboda ai a kafin ranar kamar Junior Ramadan ya dambe da watan biyar rana ta ɗai, kamar duk kamar irin shuɗin guda ne.
Haka ne.
No wasting of time, ba ta lokaci ba aka zo aka bigi shi Junior Ramadan. To da haka dama gaskiya ba zan yi mamaki ba, yanayin yadda na ga yana dambe yanzu da an ce an yi wasa shi ta ƙare da sauri, gaskiya ban mamaki.
Gaskiya ne. To za mu je a ranar final, an yi dambaye guda huɗu na share fage. An yi dambe tsakanin Kadaran Autan Ɗan Banza na Jamus da Aljani Hayyan Tarasa na Gurmaɗa. An yi dambe Bahagon Sha Aiki a Bahagon Washa. An yi Musan Ali Kanin Bello garkuwan Kurma. Sannan an yi Bahagon Ramadan da Shagon Jirgi Bahago. Za mu fara da damben Kadaran Autan Ɗan Banza da Aljani Hayyan Tarasa. Ya ka ga wannan dambe ya kasance?
Ya na ga dambe ya kasance ai.
Kadaran Autan Ɗan Banza ya yi nasara kan Aljanin Yahayan Tarasa.
Na. To, a wannan damben yadda ya kasance da ma na san zai iya kasancewa haka. Duba da cewa dukkaninsu abokan dambe ne, kuma a shi Kadara Autan Ɗan Banza yana ganin kisa na ƙarshe kafin wannan damben shi ya buge Aljanin Yahaya. Wanda na san suna dambe tun Kano. Kuma damben su ma irin rugo-rugo ɗin nan da aka cika yi ma mahi yawan lokuta.
Yanzu an daina shi.
Wanda an yi shi nan Sokoto still ya fi a ƙirga. To, amma dai daga ƙarshe da aka daina, wanda kafin a je Kadara Aljanin Yahaya ma Kadara Autan Ɗan Banza kisa biyu.
Kisa biyu.
Wanda ba zan manta ba, damben su na ƙarshe kafin wannan final ɗin shine ranar da shi Kadara Autan Ɗan Banza shi kuma ya buge Aljanin Yahaya. Wanda shi kuma wannan damben ba rugo-rugo ne aka yi ba. To, da aka yi damben a shuwali shuwali na jinjina musamman shi ga Kadara Autan Ɗan Banza. Ƙwararren ɗan wasa ne. Amma sai na ga kamar 'yan kwanakin baya kaɗan haka ya ɗan samu matsala. Irin damben, yanayin damben shi ya canza, ban san dalili ba, wanda ni kaina na yi ta tambaye shi akan wani abu ne mahi yawan lokuta sai ga bai da lafiya, don kamar ranar da ma ya dambe da shi Aljanin Yahaya, wannan damben na farko wanda ya fara buge Aljanin Yahaya, ko ranar ma bai da lafiya ne. Wanda yana ganin kamar kwana ɗaya bayan wannan damben ana akwai ranar da sai da ya faɗi ma. A nan cikin gidan dambe bai da lafiya.
Haka ne.
To ina ga daga lokacin Ya yi dambe da Sakago, kamar jibi za a yi dambe da zai yi dambe da wannan aljar wannan damben na final.
Na final ba.
Wanda damben daman mahi yawan lokuta damben haka ne ya kasancewa. Duk suka yi dambe da Sakago, idan aka raba shi, tabbas tabbas ina lura da wannan abin cewa za ka ga baki da hancin Sakago duk jini suke hiddawa. To kuma still nan haka aka yi. Wanda da aka gama na kira shi na ce, to kai an sama wasa gobe. Me za ka yi kenan, lafiya lau? Sai ya ce ai lafiya lau zai iya yin wasan shi, wallahi ai ya samu sauƙi. Ya ce to masha Allah, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa ai lafiya. To da aka zo aka yi shi ma wannan damben na shi a final din, kafin a je final din, wanda damben da aka yi Yawa, shi ma still ba rugo-rugo din da suka saba yi ne ba.
Share fage.
Kuma kaga kamar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙari da aljanin Yahaya, wanda a damben su in sun taka kai kasan kowa zai iya bige wani.
Haka ne.
To amma abin da na lura cewa kenan ci kenan kadara a watan dan Bunza, idan dai har ba rugo-rugo din aka yi ba, to aljanin Yahaya ba bai iya dambe da shi. Duk shi aljanin Yahaya ko mi rashin adalcin kasan dan wasa ne mai hazaka da naushi sannan da saurin duka.
Gaskiya ne.
Iyaka inda yake samun matsala shine duk ya haɗu da wanda ba zai biye mai na ta wannan abun ba, to shi kuma kai tsaye zai ba shi matsala. Saboda sannan kuma kaddara autan dan Banza ko yaushe yana so mutum na su sani yana da cikin yan wasan da ko baka so sai ka bayanin cewa ya san yadda ake gwada garan nan gasa. To wannan damben gaskiya ni daidai gwargwado ya ƙayatar da ni, kuma dama in kowa bige wani gaskiya ba abin mamaki ne ba.
Mu je dambe na biyu da aka yi buga tsakanin Garkuwan Kurma da Musa Ali Ƙanin Bello. Kwanan bayan kaɗan an yi wannan dambe a wannan gida na Sokoto inda Garkuwan Kurma ya buge Musa Ali Ƙanin Bello sai da aka ɗaga shi.
Shi ma, sosai. Eh sosai, tabbas tabbas.
Sai kuma ga an sake dawowa ran final kuma ya sake buge Musa. To ya kake ganin damben ta juya Musa ne damben ko kuma wata matsala ya samu?
To ba zan ce matsala ba, ba zan buɗe baki ga gane in ce dole matsala ya samu ba. Ya ka ni dai abin da na sani shine a Garkuwar Kurma akwai wasu dubaru na dambe da ke gare shi, wanda kamar yanzu kwanakin nan ma ya ɗan yi sanyi ne. Kwanan baya duk wanda zai ga Garkuwar Kurma ya san yana da dubarun dambe saboda mutum ne mai dafa. Sannan Garkuwar Kurma mutum ne wanda ya san mabuga. Ya san mabuga fiye da duk yadda mutum ke tsammani. Musa Ali Kanan Bello shi kuma yana da wani abin da cewa idan dai zai tsaya kana can mai duka na can mai, yanzu za ka ga ya faɗi. Na cikin wannan gidan da aka kafin final ɗin abin da ya faru kenan. Wanda ni gaskiya kusan ni dai na jima in ma an yi na da jima gaskiya ban ga an yi duk mafi yawan kisan da ake ma Musa yakan dafa ne sai ya niƙe da kanshi, don na ga damben shi da sun yi dambe da Dogon Cisco, na ga haka sun yi dambe da Dogon Kyallu, duk haka ne.
Da haka ne.
To amma dai Garkuwa shi ya zo sai Garkuwa ya shanya shi.
Sai da aka ɗaga
Sai da aka ɗaga shi. To da aka zo final ɗin gaskiya ban a lokacin ba shi aka sami final ba. A na Aisha. Ba autan na Aisha ba, shi ainihin shi na Aisha ɗin shi aka sa da shi ɗin da Musa. To ya aka yi ne ban san yadda dai aka yi ba, kila wani uzuri ya canja.
Canji sai
Eh, sai aka maida shi da Garkuwar Kurma ɗin. Gaskiya da aka zo aka taka damben ba zan ɓoye ma komai ba. Kamar yadda ko da yaushe nake faɗi, kowa na iya bige wani. Amma ni abin da na sani ga ɗan dambe musamman shi yadda kamar yadda Musa yake cewa in ka bige Musa, Musa na da zuciyar da zai ce zai rama. To gaskiya na yi tunanin a ranar zai rama. Kuma zan ce ma ya rama, amma me matsalan nan dai ita ce. Ai ko da Garkuwar Kurma ya bige Musa, Musa ya somar da shi. Ko da yaushe Musa yana cikin 'yan damben da za su gaya ma cewa in kaga ka somar da mutum bai kamata ka je kai tsaye ba, don ba a ɗauki bugun matacce. Ka rufa shi ba. To duk da kiyayewa da Musa ya yi, to shi dai gaskiya ko yaushe Garkuwar Kurma ya san mabuga. Ya san mabuga lokacin da ya je yake yana neman ƙarar ta Garkuwar Kurma. Garkuwar Kurma matsayin shi na ƙwararren ɗan dambe ya san buga sai ya yi da kife shi kuma. Wanda shi kai shi wannan kisan a gaskiya ya biya 'yan kallo sosai.
Mu je dambe na uku wanda aka buga tsakanin Bahagon Washa da Bahagon Sha'aike, inda Allah ya ba Bahagon Sha'aike nasara ya buge Bahagon Washa a sakan sakan na ƙarshen wasa. Shi kuma wannan dambe mi za ka ce da
Kai kai kai, bari Ai wato wayannan yaran guda biyu da ka gani suna daga cikin 'yan wasa waɗanda suke ba da jikinsu, jininsu yake zuba, sannan kuma suna daga cikin 'yan wasa masu hazaƙa da dabarun dambe, masu biyan 'yan kallo. Dambensu a kafin a je ko ina akwai damben da aka sa na gasa haka inda shi Bahagon Washa ya buge Bahagon Sha'aiki.
Na'am, haka ne.
Wanda ina kamar shi Bahagon Sha'aiki da ya tashi yana complain ɗin cewa an riga shi ne. To aka zo an sake yin dambe sau ɗaya ba a bakisa, sai aka sake zuwa aka yi Bayan shi Bahagon Sha'aiki ya je Katsina ya dawo, inda ya bige Bahagon Washa shi kuma.
na uku.
Sannan kuma ana kamar jibi za a yi damben final. Sun sake zuwa suka yi dambe still da shi da Bahagon Washa, wanda shi mai gidan damben har ya zo yake samu cewa bai kamata ku yi wannan damben ba saboda shi za a yi muku final.
Tunda suna da wasa.
Duk da haka sai suka ce to a bari su dan biya yan kallo, aka ce to bismillah. Sai aka wannan ya buɗa ya buɗa, aka zo aka yi ci gaba da yadda ake. Kuma wallahi haka aka biya yan kallo.
Aka biya 'yan kallo.
To damben da suka yi final, wallahi ko final ko damben final aka yi, yadda Bahagon Washa da Bahagon Sha'aike suka yi dambe, damben nan ya kai.
Gaskiya ne.
An ciyu, an daku, an yi dubaru, an ba da kai. Wanda ina jinjina musu da yawa akan haka. Akwai 'yan dambe da yawa waɗanda sun mai da kansu malalata. Kai kaga Bahagon Washa, Bahagon Sha'aiki, kaga damben nan suna yi, sana'a ce suka hito, ba sata su suke ba.
Gaskiya ne.
Ba dan fara ba, ba komi ba, sana'a suka fito. Kai kana tare da mutum, kaga wane ya buge wane, an zuba mai ruwan naira dubu dubu, ruwan 500 500. Kai ya kamata a ce kana da zuciya ka taimake kanka, ka neman ma kanka abin da zaka gina kanka. Kana da iyaye, ka taimaka musu da yan uwa. Amma sai ka zauna ka ce kullum kai sai dai ka zauna kuɗin abinci su za ka karɓa.
Babu kishin kai.
Ko kuma an zo an yi to gidan dambe, kawai ka zo ka same ni ogashin su ban da lahiya ya ban samun dambe. Me a rubuta cikin wanda ke cikin sick, ba gata ce gare ka ba wallahi. Sun samu kuɗin su, Bahagon Washa ya samu kuɗi, Bahagon Sha Aiki ya samu kuɗi. Inda shi dai Bahagon Sha Aiki, lokacin da ɗan Liti an ciwu, lokacin da ɗan Liti ya ce saura sakan 30.
Duk wanda ya yi dambe wurin nan babu wanda bai samu kuɗi ba.
Babu wanda bai samu kuɗi ba.
Ko waɗanda ba su yi dambe ba wasu sun samu.
To ka gani?
Ballantana wanda ya dambe wannan.
Waɗanda ke yi kenan, waɗanda tabbas tabbas suna ba da ƙarfinsu.
Mu je dambe na ƙarshe, mu je dambe na ƙarshe da aka yi tsakanin Bahagon Ramadan na Jamus da Shagon Jirgi Bahago na Gurmaɗa. To damben shi bai a samu gwani ba, bai yi kisa ba.
Bai kisa ba sosai.
Ya kaga wannan dambe, ya biya 'yan kallo?
Gaskiya ni ka gane irin wannan damben gaskiya bai cika birge ni ba. Yana biyan yan kallo gaskiya. Mu especially kamar irin Shagon Jirgi, kaga yana bar lambu. Lokacin da suka sarƙe ɗin nan ana yi, sai ya ihu ɗin nan da yake ya zo aka ce yan kallo suka yi ihu.
To amma na ji Tambola yana cewa ya ba da lamuni. Yau ran nan ban ga ya ba da
Ya ba da. Ai in ɗan adam ba duk ɗan ko kana ba da lamuni, ba duk ɗan adam kake ba lamuni ba.
Ai ɗan Liti ce wannan wuri ba
Ba lamuni wallahi, ya hakali saboda ni wallahi in kana ba da lamuni ka san wanda ke ba, saboda ba zan ɓoye ma ba, wannan Bahagon Ramadan in banda ma irin yanzu da in kwanan baya da ya sanyi, to yanzu ya dawo. Don jiya ni dai gabana ya dahe Shagon Jango yana son su yi damben, inda har ake ta cewa tsoro ne Shagon Jango ke tsoro ne, ya dai ce bai yi. Ya je ya yi ta neman auta na Aisha a zo a yi damben shi ma. Wani duba da sun yi zama wuri guda sosai, shi ma bai yi ba. To ina son mutane su san cewa Bahagon Ramadan ɗin nan wanda suke tunani ya shuɗe, to ya dawo. Bahagon Ramadan ya dawo wallahi. Damben su ma ya biya, amma me ni mafi yawan lokuta faɗuwa na fi so. Idan faɗuwa bata zo ba aka yi duro aka biya numa lahiya lau, damben su don haka ya biya.
To Shamsu, za mu dawo kan mai kankat za a ce final na damben mota mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu Sokoto. Shamsu, an buga dambe. Kafin damben nan kowa ya ɗau alwashi. An zo an yi dambe. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kai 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 kai, ai ba kuɗin sabulu ba ma, bari in gaya ma, har kuɗin kayan da aka saka, har kuɗin ruwan da aka je aka za a yi wankan kai, ba abin da wasa bata biya ba. Raboni ni dai da in ga irin wannan damben tun dambe na farko na sarauta wanda Ali Kanan Bello ya fara cin sarauta hannun Dogo Mai Takwasara.
Sai wani dambe da aka yi Abuja tsakanin still Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello. An yi shi kuma tsakanin Garkuwar Cindo still shi ma na damben sarauta final da Bahagon 'Yan Sanda. To in ba wa'annan ba, gaskiya na jima ban ga irin wannan damben ba. La haula wala quwwata illa billah. Sai dai abin da nake so mutane su sani, wannan su fahimce ni. Na sha wasu maganganu kwanan baya inda mutane sukan taso har wayanda muke tare da su suna dubin cewa wani dun ɗaya ai kaza, dun ɗaya kaza ne. Ba magana ɓangaranci ne ba. Magana na faɗe ta, na maimaita ta, insha Allah wannan magana na faɗe ta ya fi so 20. Kuma yau kafin ma in shiga zan nanata ta. Duk cikin 'yan damben Najeriya masu buga dambe na gargajiya a ƙasa, babu ɗan dambe kamar Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Idan ma wannan ya zama na faɗi na 100, gobe jibi gata in ta kama sai na faɗa. Ka san me yasa na ce haka?
Ina sauraron ka.
Alasan nan Sokoto shuwali yana da masoyan da ɗan adam duk ba shi ke da, babu ma kai wanda ya kai su masoya Sokoto yanzu. Amma akwai wani home advantage, wato jaruntakar gida, wadda ta wannan ɓangaren za a dawo gehe a ɗauki Alasan a ɗaga hannun shi a jinjina mai. Shagon Kosila ya ɗan jihar Sokoto ne, cikin garin Sokoto. Sannan shagon Kosila ba malalaci ne ba, ɗan dambe ne wanda kamar an yi mai shaidu da yawa akan ƙoƙarin ɗan dambe. Duba da ba ma da wata jimawa ba ya bige Dogon Bahagon Zayano kisa biyu, wanda shi Dogon Bahagon Zayano yana cikin 'yan wasan da a yanzu dole dole in za ka kirgo su ka san suna daga cikin waɗanda suka fi kowa mai wasa a haɗari. Ya mai kisa biyu. Sannan kuma wannan final ɗin da ka gani yana daga cikin abin da ya sa shagon Kosila ya ma ya daina dambe, ya rage dambe, saboda me? Ya ba final ɗin muhimmanci cewar kar yana gudun rauni ko wani abu kafin damben. Shi shagon Kosila ya kamar yadda ce ma ya ƙaurace ma dambe saboda gudun kai ya yi rauni, gudun abin da zai kawo mai matsala akan wannan damben. Sannan kuma masu taimaka kuma ya duba da cewa yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin mai girma tsohon gwamnan Sokoto kuma sanata mai ci yanzu na Sokoto Tsakiya, Dr. Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda Alu yana da, ko bai zo ba, yana da magoya bayan da na san daga neman taimako zuwa wani abu, lalle lalle sai sun samu makosila shi ta ko ina ne. Wanda kamar za a yi damben gobe, na haɗu da wani bakin gidan dambe da yake ce mai shagon diga, na ce na'am. Sai ya buga hannun shi ƙasa, ya duba sama, ya ce ma wallahi idan shagon Kosila ya ƙara turmi na farko da Alasan bai bige Alasan ba, da uwar shi da uban shi zina suka yi suka haife shi.
Inna lillahi wa inna
Na ce mai haka kake gani? Ya ce eh. Na ce to kai abin da ke so da kai, baka san waye Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ba. Ya ce min wallahi ko shi ko aljani ne sai ya faɗi.
To baka Baka ganin su sun san irin abubuwan da suka yi? Shi yasa yake da ƙwarin gwiwa
Ai dama a'a, dama ai shine dalilin ai. Dama shi ke dalilin. Shi ya san an sun shirya mai ne. Ina ce sun shirya, mu bashi akan addu'a. Don gadan birin ka ce mutum ya shirya, ba cin zarafin shi kai ba.
To amma akwai waɗanda suka fito kwaɗo-kwaɗo suke cewa sun yi tsafi, sun yi me.
A to ai shi kanshi wannan abin da ya ce ni kenan.
Waɗanda har suke kirarin cewa wallahi tallahi ba za a wuce turmi ɗaya ba Alhassan zai faɗi.
Shi ne da gaya ma ai. Ko shi wannan ɗaya ai abin da ya gaya min kenan. Shi kanshi abin da ya gaya min kenan. Wanda na ce mai baka san waye Alasan ba, sannan kai ka isa ka canza abin da Allah ya yi. Sai ya ce wallahi Allah bai ma kaddari cewa Alasan zai wuce wannan lokacin ba. Za a wuce turmi na farko da Alasan ba. Allah bai ma kaddara ba. Sai na ce mai malam kalle ni da kyau. Ya ce na ce na san abin da ya sa kaka zo ka ga ke gaya mai haka. Saboda ka san ni ina son Alasan ne ko? Na ce kai ba zan taɓa mantawa ba, an taɓa zuwa za a yi dambe da Dogon Dogo da Sha'aban. Ka zo ka same ni ka ce min wallahi sai an bige Dogon Dogo. Dalili saboda ka san yana daga cikin 'yan damben da nake ɗaukowa in yaba shi in ce ga wasu abubuwa na shi masu kyau. Sai ya ce shi sufotan Gurmaɗa ne, amma lalle lalle yanzu kam lalle lalle ya yi min rantsuwa da sayan haka nan. Sai na ce mai to kai kuma baka san waye Shamsu Shagon Niga ba, amma ni abin da zan ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe lafiya. An zo gidan damben nan cikin gidan damben daga waje. Sannan mutane su fahimta, idan wai mutum ya sami Shamsu Shagon Diga yana ce mai mun yau shiri kaza, ba lahiye ba fa. Mutane su fahimce ni, bai da laihi fa. Nan wajen aka same ni still kafin mu shiga ina tare da kai, mutumin da ya zo yana mai rantsuwa akan cewa sai na koma da kunya, sai na walakanta, sai an sassare ni, bai ba za ka iya ƙirga shi ba. Aka zo aka shiga gidan damben, Aka taka damben, wallahi shi Allah shaida ne. Shagon Kosila idan ya buge Alasan, ba Alasan bai abin kunya ba. Shagon Kosila gida yake, sannan shagon Kosila ba gara ɗan dambe ne ba, babban ɗan dambe ne. Idan ya buge Alasan ma ba matsala ce ba ni garan. To da aka zo aka taka.
Mu duba damben Shamsu, an yi turmi ɗaya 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 har turmi shida. Abinda wasu ba su yi tunanin cewa har damben zai kai turmi shida ba. Wannan turmi shidan da aka yi, kana ganin wa a daidai cikinsu a ce an yaba ma wannan damben?
To.
Na irin jaruntakar da suka yi. Don dambe ya kai dambe.
Kowa ana yaba mai cikinsu. Shi shagon Kosila ana yaba mai. Kamar yanzu ai na gama cewa babu ɗan dambe duk duniya irin Alasan. Shagon Kosila ya dambe da shi ya turmi shidda. Ai ko baka san me kake ba, idan na ce shagon Kosila bai yi ƙoƙari ba, ka gana na nuna son kai ne kuma na yi rashin adalci. Ya yi ƙoƙari. Iyaka mi ni abin da ke ta nuna ma wa'annan mutanen da har cikin stadium suka zo, ina gefe daga sama wani still ke kira na, wallahi sai kai kunya. Sai na ce kai ni dan jarida ne ɗauka na zo yi. Me na a cikin wai wannan abin? Sai na ce kai a je a yi damben. Alfarman manzan Allah ba dai haka za a yi ba. Za a yi damben lafiya insha Allah za a kare shi lafiya. Aka zo aka taka. Tuntumin farko kafin ma abin nan ina kallon wani can baya sama wai yana gaya ma waɗanda suke nan a shirya masa celebration. Ga riguna sun rubuta shagon Kosilaye wina na damben mota. Wai a shirya masa celebration. Aka zo waɗannan nake gaya ma wanda suka yi abin nan ana ƙara turmi na farko aka yi na biyu. Sai na koren na duba sai na ga mutane ka kowa ya samu wuri ya zauna. Na ce to rigiji gabji.
An yi dubin cewa turmin farko za a ƙare da
Shine kowa magana da yake na yi. Kowa magana da ya ban kama suna saboda ba fage ne na cin zarafin wani bana.
Haka ne.
Aka zo aka ci gaba.
Aka yi turmi na uku.
Na'am, aka yi na huɗu. Can abin da ke ban mamaki na dariya shine da bala'i ya yi bala'i, alƙalin wasa ya zo ya raba ya ce aje. Kawai da kashe Kosila ya aza hannu haka. Ya kalli Alasan. Yana kallon shi na ce bala'i ya ga kamar aljani, ya ga mutum kamar aljani. Shi ga shiga shirin da ya yi amma a zuwa ce abin nan.
Shirin da shi ya yi bai yi tunanin cewa har a kai turmi na ɗaya turmi na biyu bai buge Alasan ba.
Ya riƙe baya kugun shi yana kallon Alasan sai na ce sai na tuna da wata waƙa da ta ana ce. Ce ba hana tsafi ko yanka yan kaji ba kuma ba hana hawan bori ba amma ka hau jan gaga ka hau jan marke wallahi ko karo da aljani bai kwana wallahi bayan shago Alasa shi ne kamata a tattara mu wannan kalma. Shago Kosila ya kalle shi. A'a ya haka aka dawo ko da aka ce ma an ƙara turmi na huɗu bakin baki hanci na shagon Kosila ta ko ina jini yake zuddawa ko ina jini ne da an hura aje a sha ruwa idan aka je aka rusuna a gaban nan auduga ce ana shafa jini. Ana cikin wannan damben sako ya zo cewa shagon Kosilaye idan ka bige Alasan mai girma sanata na Sokoto Alu ya ce daga nan kan ma ka cire Ka cire ko hannunka kar ka banye ka je can ka karɓi gida da mota da ofa.
Ka wuce ɗaya. Sai shagon ku sai da rikicewa.
Sai ya hirgice ya dawo. Ya zo da ƙarfin shi ya shigo. Kai Alasan aljani ne. Alasan zan gaya ma bala'i ne. Ya shigo doka in doka ake. Kwatsam sai gashi kuma ya sake rinjaye shagon Kosilaye. Wanda har turmi na ƙarshe. Haka. Wanda ni abin ya ɗaure min kai na kalli shagon Kosila na kalli Alasan. Ni ce wallahi kowannen su ya ɗaga ubanai. Wannan damben duk abin da ake an yi saboda yau a ce ma kana cikin dambe ba kafin a yi damben ne ba da ka kashe ka je ka anshi gida da mota da kuma ofa ta aiki duk a biya ka duk wata. Amma wannan Da sana'a.
Da kuma sana'a.
Amma duka wannan bai hana ma Alasan ci gaba da narka shagon Kosila da dukan shi ba. Aka zo aka tashi dambe lafiya. Alhamdulillah. Wannan ina taya ƙungiya a madadina ni ɗan ƙungiyar gudan ne don haka ni dai ina taya Tambuwal da sauran mutane na cikin ƙungiya. Ina taya su murna kuma ina musu barka da arziki na wannan damben na karo na farko da aka yi turmin farko kenan in ce rana ta farko saboda bai yi kisa ba. Za a sake ne. To amma kafin nan wannan ne nake jinjinawa kuma ina Taya su murna kuma ni da ni kaina ɗin cewa damben nan an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya, duk da za a maimaita, amma dai na rana ta farko an yi lafiya, an ƙare lafiya.
Kenan kana jinjina ma Tambuwal da irin tsarukan da ya yi.
Gaskiya na jinjina mai sosai, kuma ya yi ɗa. Yadda ya ce zai final ɗin nan, ba mutum ɗaya ce ba a yi ba, ƙarya ne. Amma me shi kuma ya ce insha Allahu sai an yi wannan damben.
Ka san abin burgewa?
Insha Allahu sai an yi final ɗin nan.
Ka san abin burgewa?
Na'am.
Yanayin yadda aka tsara filin nan. Ko wurin 'yan midiya, in dai ba ɗan midiya kake ba, zo wurin nan ba.
Ba za ka je ba. Tsari ya kai tsari.
Sannan kai ɗan kallo baka isa ka shigo cikin wannan fili ba.
Mutane ku duba, ya kashi an kari yana nan. Baba Gambo na yan kuzo kai, kowa da kowa, ɗan Liti yana nan. Jamash na nan. Al'amin Sokoto na nan. Yan jaruman Dambe TV na nan. Yan mazan jiya na nan. Shamsu Shagon Niga TV yana nan. Sani Gidan Dare yana nan. Ɗan Lami Ofisa yana nan. Ɗan Ladi masu kallon mu yana nan. Gaba ɗaya duk wani a kusa na dambe da wani jibgege da ake magana nan Najeriya wanda karɓa sunan shi bayan Sarki Ɗan Isa da Gatukan Mabelwa, babu wanda bai cikin filin nan.
Sai Musbahu Kano shi.
Sai Musbahu Kano, wanda shi yana Kano.
Eh, bai da
kuma bai ji daɗi ne ba, wanda idan da yana lafiya tabbas ina tabbacin yana nan.
Shi yasa bai samu Insha Allah.
Aka zo damben, aka je inda muka zauna 'yan jarida, bayan ɗan jarida ba wanda zai zauna nan. Inda coach yake, bayan coach ba mutum ɗaya da ya zo nan ya tsaya. Na jinjina gaskiya, wannan tsari yayi, kuma ina fatan wasan da za a maimaita ɗin nan ai haka ta je akan tsari.
To duba da wannan wasa da aka yi cikin stadium aka yi ta, yanzu an ce za a yi ta cikin gidan damben. Kana ganin
Ba za a yi ta cikin gidan nan ba. Ba za a yi ta ba. Ai jiya ne muke magana, jiya ne shi mai gida Tambuwal ya sanarwa. To bayan an tashi da dambe, duba da wani yamutsi da aka yi, to tabbas ina kyautata da an canza damben, an kai shi za a sake yi ne can.
Na ɗan so in yi ma wata tambaya ɗaya dangane da wasu 'yan kiraye-kiraye da muka samu dangane da shi wannan dambe. Mutane suna ƙorafin cewa sun ga an yi layi, an sa farin alli haka. To suna ƙorafin me yasa ba a yi amfani da point ga wannan dambe ba.
To mai gida Tambuwal ba shi ya je wannan layin cikin fili ba. Aminu Rafiri shi ya yi shi. Kuma shi mai gida Tambuwal ya ce ba layi. Sannan ina son mutane su fahimci wani abu ɗaya. Tambuwal shi ya samu ta shi. Idan ya ce ga ƙa'idodin shi, ba zan ce bai yi laifi ba. Ga ƙa'idar dambe, in an yi haka nan ta point ana yi. Amma kuma shi ma kuma in bai yi haka nan ba, ya ce shi ƙa'idar ce ana yi. Amma ni na so a yi amfani da point ɗin, amma tun da ba dalilin da yasa ba a yi amfani da point ɗin ba, ni dai ban san shi ba. Amma dai mi na ni dai zan ce na so amfani da point, duk da gaskiya bai kamata damben mota irin wannan kowa na nan ba.
Idan mutane sun saurara
Abinda gaskiya ya fi guda ya bige wani ya faɗi. Don haka ni a wannan ɓangaren gaskiya ina jinjina ma Tambuwal. Ba zan ce ba ina nuhin bai da laifi ba, akwai inda ni ma na ga laifin shi wallahi. Wannan layin ya kam ana iya yin shi, amma kuma rashin yin shi din bai da matsala. Mai gidan dambe ya faɗi dalilin shi.
Idan mutane za su saurara, za su je babu wanda zai ci 406 Da layi ko da
Za su je yana bayani. 406 da layi. To don haka shi wannan shine abin da nake magana cewa tsarin shi yayi tunda shi ya aza kayan shi.
Tsarin shi kenan shi To ya kamata mutane su fahimci da wannan magana, su daina kiran mu haka nan.
Akwai wani bayani da nake son in yi guda. Mutane, muna son mu sanar da ku cewa wannan damben da an yi shi, za a maimaita shi, kuma ranar da za a maimaita shi ne ranar Asabar wannan mai zuwa. Yau muna nawa kenan? 22 ga wata ya ko?
22 ga wata.
Muna Monday ne. Haka?
Haka ne.
Monday 22 ga wata ko?
22 ga wata.
Talata 23, Laraba 24, Alhamis 25, Juma'a 26, Asabar 27. Ranar 27 ga watan tara miladiyya, haihuwar Annabi Isa 2025, za a maimaita wannan damben tsakanin Shagon Kusila ɗin da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Zurga ne akwai tambayar da ina kyautata zaton kamanta bara na tuna ma. Akwai wani dambe da ya faru jiya.
Eh, dambe ai dama ina son za mu kai wannan gaba Dogon Dogo Mai Takwasara da Bahagon Alin Tarara, inda Dogon Dogo ya buge Bahagon Alin Tarara, kuma coach ɗin Jamus ya taso ya yi ƙorafi.
To mu je duba da yanayin lokacin ba.
To coach ɗin Jamus ɗin yana zuwa ya ƙorafi, su kuma 'yan kallo sai suka shigo cikin fili, ba su ba da dama a je a yi bincike a duba ba ko wani abu ba.
Me za ka ce dangane da wannan matsaloli da 'yan kallo suke kawo a cikin gidajen dambe?
To, na farko da gaskiya Damben wannan damben in don kisa ba kisa ne ba. Wanda shi kan shi ciyaman Tambuwal ya yi bayanin haka. Akwai gyare-gyare wanda shi ya yi ma shi alƙalin wasa, wanda kamar ko da yaushe ka san a wannan lokacin ina ta ƙorafi ne akan alƙalan wasa akan wasu hukunci da suke zuwa suna yi. To amma mi babban matsalar da ke gidan dambe musamman na Sokoto shine 'yan kallon dambe. Jiya jiya mai gida Tambuwal yana riƙe da speaker ya kira Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, yana so ya mutane bayanin ranar da za a maimaita dambe kawai wani ya ɗauko a shar ubanka kazan uban shi. Malam ɗan kallo, baka da haƙi, babu ruwanka da wannan. Idan ka ga ƙungiya tana magana da ɗan dambe, ba abin da ya shahe ka ne ba. Babu ruwanka. Shi ya ɗauko shi, shi ke ba shi kuɗin abinci, in bai da lafiya shi ke kai shi asibiti, shi ke mai duk abin da yake so, ya sai mai waya, ya kama mai ɗaki hotel ya zauna. Kai ɗan kallo ka biya kuɗi ka shigo kallo, ka tsaya kai kallon ka. Matsalolin nan suna da yawa sosai. Mun yi sanarwa har still kwanan baya akan mun so wasu su ɗauki nauyin shirin nan. Amma still mafi yawan lokuta za ka ga mutum babu wanda zai ce ga wani abu na ɗauki nauyi, amma me kai ka zo ka shiri ka aza shi ya kalla a shi kuma lokacin wai against ɗinka zai bayan kuma bai wani bai iya tallafa mara komi ya gabatar da shiri. Yan kallo kuna da matsala gaskiya. A gurguje zan bayanin zuƙa ne duba da lokaci.
Gaskiya ne.
Kotun Jamus ya bayani, ya yi magana, Alasan ya yi magana. Mai gida Tambola ya ce to a kwantar da hankali, bari a je a duba. Yan kallo kun zo kun cika fili, me kuke son a yi?
Gaskiya ne.
Kai matsayin ka nawa dan kallo da zaka ce dole ga yadda ke so a yi? Sannan su yin tunani mana, dan adam kake. Irin wannan abin ya faru ta kowane ɓangare, a ce an yi kisa ko an hana, yan kallo ku zo ku cike hili kuna faɗin ba ku yadda ba. Da ƙarshe fa babu abin da ake canjawa, haka ake karewa ba.
Haka ake
Kai babu ruwanka, ba ka iya canja komi. Ka koma gefe ka kwantar da hankalinka, ka ba coach ko dan wasa da aikin shi. Su idan suka yi magana za a ce to dole a diba korafin su, mu je a duba ga 'yan social media a gani.
So da yawa shi mai gida yana cewa in an samu irin wannan, to a ringa kwantar da hankali, ga masu YouTube nan, sai a je a duba.
To amma kun zo kun cika fili. Sai a je a duba.
Walwale wannan matsala.
Amma kai dan kallo ka zo ka cika fili, ka cika hili.
Dan kallo ya shigo cikin fili.
To me yake so? Amma kai yanzu kai ka yi haka.
Babu ta Babu ta yadda za a yi a samu sulhu wannan.
Shine ka yi haka ya fi so 20. Kaga babu rana guda da aka ce saboda kai kawai an canza ka'ida. Ka zo kana ta zage-zage ka shiga hili, mi za a ma? Kai zaka sa a canza wani abu? Ga referee, ga dan wasa.
Akwai matsalar da ke faruwa Dangane za su ga ɗan dambe da ɗan dambe yana abu, sai kaga ɗan kallo ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma kana shiga tsakaninsu ana ƙara damben, ko da za ka fita waje za ka gan su biyu suna sha'aninsu.
Shine Wasu ba su ganewa ne. Saboda mi? Saboda rana an zage Bahagon Ramadan, yan kallo har ya je yana ta ihu yana wani abin na haka. Aka zo an yi dambe da icce na shagon Idi da Dogon Mamman. Dogon Mamman ya ce ma icce, in ka san gudu za ka yi ba ka tsaya mu dambe, don Allah ka tafi. Ya ce zai tsaya. Aka zo an yi turmi ɗaya wanda ba ma ƙara turmi ɗaya ba, aka kai shi bayan fili kawai sai ya je yan gurma da na ɓangaren su kira su ce bayan hannu. Yana cikin bayan hannu, kai Dogon Mamman ka je kaya mai magana, ya za a yi? Ka san yadda mun kai da kai. Na ce ma in ba za ka abin nan ba ka bari ni in nemi alheri, amma ka zo ka ce haka, kuma yanzu gashi kana bayan hannunka. Daga can kawai daga wani ɗan kallo ya tsallako ya shigo, ya zo yana bugun gaban Dogon Mamman, wai ya shiga tsakani, wai faɗa ya zo ta yi ɗan dambe shi. Duk wanda ke son ɗan dambe tsakanin da Allah, in ka ga yana faɗa ba cewa za ka yi bari ka shiga mai a yi ci gaba, a ka yi ƙoƙari ka raba wannan faɗan ne shine daidai.
Wani mataki ne kake gani ya kamata masu gidajen dambe su ɗauka dangane da irin waɗannan matsaloli da ke faruwa?
To kusan gaskiya ana nan za a ɗauki matakin. Kuma matakai tabbas ga suna a ƙasa. Na gani, na tabbata cikin ƙungiya nake wanda Tambuwal duk wani iya ƙoƙari gashi nan yana yi na tabbatar da tsaro. Da haka yan kallo ku sani ba ku iya canja komi. Ku bar coach ko ɗan wasa ya zo ya yi magana, a je a sami mu 'yan social media a duba. Ko ka zo ko baka zo ba, shirman banza ne. Kai in ka zo baka isa ka ce wai ga hukuncin da za a yi ba. To in ka fahimci haka, matsayinka da Allah ya yi ka ɗan adam kana da hankali, to sai ka yi amfani da wannan damar ka tsaya gefe. Jiya ina nan ina ta ce musu ku dakata, ku dakata a diba, kuna suna ta zage-zage. Dan kallo ka zage dan dambe, ka zage Tambuwal.
Tambuwal yana magana.
Ƙaramin yaro zaka ga ya zo ya dubi
Tambuwal ya yanka mai ashar.
Ashar.
Ɗan jarida, ɗan kallo, kai bai hita gare ka ba. Yanzu don Allah wannan haka ake so? Wannan kuskure ne wanda ina buƙatar mutane dan Allah su gyara. Wannan wasa ta al'ada muna son ta ne saboda me? Ita ce al'adarmu, wanda cikin al'adunmu suna nan sun fi dubu, babu wadda ta yi ƙarko irin wannan wasar.
Kuma jiya a jawabin da shugaban Gurmaɗa na ƙasa Alhaji Hayya Kashi Ankari ya yi nan gidan damben, na ji yana cewa dan Allah supporters na gidan damben jihar Sokoto ku ba da haɗin kai.
To kaga yayi magana, ku yan adam ne, bai ma ɗaga daga wurin ba, amma sai da kuka zo kuka sake abin da aka yi. Kana ɗan adam mai hankali da tunani da Allah ya girmama ka. Dan haka ni dai ina tabbatar ma 'yan kallo da cewa su daina irin wannan abin. In kaga ɗan dambe da ɗan dambe suna lamarin su, ba ruwanka. In kaga ƙungiya da 'yan dambe, mu muna yi ma ɗan dambe magana ko wani abu, ba abin da ya shafe ka ne ba. Kallo ka zo yi. Babbar soyayya ka da ɗan dambe shine in an bige shi ko in ya bige ka, zo ka samu wani abu ka ce mai gashi. Ba soyayya ta wuce wannan. Amma rikici an san farkon shi ba san ƙarshe shi ba. Dan haka ina fata dan Allah kowa ya daina. Dan haka 27 ga wannan watan da muke ciki na tara za a maimaita damben Shagon Kosilaye da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda, Raba da Wamaku, insha Allahu.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mu Tattauna. Madadin wanda ke ɗaukar mu hoto Abdulrahman Shehu Kajiji, Shamsu Shagon Niga, ni da na gabatar Zulƙarnain Shehu Kajiji nake cewa ku huta lafiya.